Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ni sunana Yahaya Ladan, wanda aka fi sani da ɗan Taraba. Na zo ne daga jihar Taraba. A sakamakon ina zanne ina so in zo na koyi aikin sola a Kano. A taƙaice binciken da dan yi, sai na yi kicibus da wannan kamfani wanda ake koya ma jama'a aiki mai suna Ingausa. Amma fa sai an yi haƙuri da yanayin Hausan mu, mu 'yan Taraban. Sai na yi kicibus da su wannan kamfanin Ingausan kenan. Kuma alhamdulillah mun zo abun da ya kawo mu, mun zo mun samu mun yi nasara a kan shi. Don gaskiya a abun da aka karantar da mu ɗin nan, gaskiya abu guda biyar wanda muka zo muka samu, da kuma na zo dai duk da dai aikin sola ne ya kawo ni. Amma still na samu akwai CCTV, su electric fencing, su networking, su dai da sauransu dai haka. Don alhamdulillah satellite installation, electrical wiring, alhamdulillah abun da ake so, abun da ya kawo ni, na zo na same shi yanda ake so. Don haka ba abun da dan ce ma wannan gurin sai Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Ni gaskiya dai a cikin kwasa-kwasai biyar ɗin nan, gaskiya dan iya ce ina da course manya da ya kai har uku wanda na samu na ƙware a kai. Za a iya a ciki akwai gefen solar, akwai gefen CCTV, akwai gefen satellite. Don kowanne yanzu, kowane kalan site da aka yi ni yanzu, kawai guarantee na san ina da kawai guarantee dan haɗa shi in Allah ya yarda. Eh, gaskiya abubuwan da na iya yana da yawa. Don sakamakon kafin na zo wannan gurin, ko ban san ma ya ake haɗa satellite ba. Kawai dai ni dai ina ganin kawai satellite ne dai kawai in ganta a sama. A'a, ban san yaya take yi, ko ta kawo kallo ko wireless ne ko meye ne, duka dai ban sani ba. Amma sakamakon zuwa na nan, na san a sai satellite wani na'ura ne wanda ake haɗa ta da tauraron ɗan adam, da har da ka zo ka ɗora ta, in ka ɗora ta har ka yi connecting da za ka zo ka wannan ka har haɗa ta. Har shi ne na san akwai dish, su LNB, su wannan dai company da ake haɗa su DiSEqC, su splitter, har ma a zo yanda za ka yi ka haɗa wannan nashi da su Scala kenan, yanda za ka yi attaching ka kamo wasu station. Kuma alhamdulillah da muka yi, mun zo mun samu har mun je waje an nuna mana, mun kama tashoshi da dama, su Arewa, su Africa TV 3, Tauraruwa, tashoshi dai da dama kawai wanda ba za su irgu ba. Gaskiya alhamdulillah. Gaskiya shawaran da dan ba ma matasa, don gaskiya yanzu matasanmu da yawa wasu har yanzu ba su yi la'akari da abubuwan da yake faruwa ba. Mutum dai zanna ya ta zaman banza, ya ta zaman banza, kuma still yanzu da za ka samu mutanenmu na da za ka samu wasu muguntan koyar da sana'a suke yi. Aka ga mutum ne da zuwa haɗa ka da shi, ku yi shekara da dama, ku yi shekara da dama, aikin ma duka baka san me kake yi ba. Amma yanzu ka ga tun da gashi an samu irin wannan guri da suke tallafa wa mutane, wannan ba kuɗin da ka biya ba ne da koya maka sana'a. Don iya a ajin da kai na rana ɗayan ma za ka ga kawai kuɗin da ka bayar ɗin ya ƙare a wannan. Amma ka ga tun da an samu da irin wannan, ka ga ina ba su shawarin da su ma fa su ga wannan, su iya daurewan har su zo su daina zaman banza ko irin ɗauke-ɗauke a anguwa haka, su zo su samu gaskiya su jona sana'a. Gaskiya zaman banza bai ba. Duk wanda ya zauna yana zaman banza, gaskiya shi ya ga dama.
Gaba dai gaba dai matasa maza da mata, Ingausa Global Tech Hub ta sake bujuro muku da ƙarin ilimi na fasahar zamani domin dogaro da kai a tsari mai taken Ingausa Digital Literacy Skill Up, inda za a koyar da ku ƙwarewa kan sana'o'i daban-daban na zamani da suka hada da video editing, blogging, graphic design, web design, social media literacy da digital marketing, duk cikin madarar Hausa, kuma ba sai da wata shaidar karatun boko ba. Gare ku mata musamman, wannan dama za ta fi karɓar ku, domin da kun kware za ku iya fara sana'a da kasuwanci mai riba daga gida hankali kwance. Domin yin rajistar shiga da ɗaukar darasi, sai a garzaya babban ofishin Ingausa Global Tech Hub da ke lamba 35 da 36 a harabar Technology Incubation Center, titin Guda Abdullahi Road, kusa da Arewa Radio, unguwar Farm Center, Kano, ko a nufi ofishin Chosen One Global Technologies Limited da ke gefen ginin Kedco a Rijiyar Zaki. Domin ƙarin bayani sai a kira 07038224643 ko 07015130683. Sauran azuzuwan Ingausa da aka sani da kuma ƙarin wasu na zurfafa karatu suna nan ana gudanarwa.